A cikin wani sabon rahoton masaniya da ta fito a baya-bayan nan ya bayyana cewa Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yana buƙatar ƙarin lokaci tare da jan ƙafa kafin cimma ƙudurin tsagaita wuta wanda ƙasar Amurka ta sake gabatarwa a karo na biyu bayan rushewar wancan. Sai daga ɓangaren mayaƙan Hamas an tabbatar da samun sanarwa da safiyar yau inda suka bayyana cewa tattaunawa tsakanin ƙasar Isra'ila da Amurka da kuma mahukunta Hamas akan dakatar da wannan yaƙi ta riga ta daskare tun biyo bayan hare-haren da Isra'ila ta kaddamar a babban birnin ƙasar Qatar, Doha. Rahotanni daga ofishin cikin gidan Isra'ila ya bayyana cewa Firayim Minista Netanyahu na yunƙurin amfani da jan ƙafa domin cimma waɗansu tarin ƙudure-ƙudure da ke gabansa kafin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ƙara gabatarwa ga mahukuntan Hamas a cikin karo na biyu. Rahotanni daga kafar watsa labarai ta Jerusalem Post ta bayyana cewa Firayim Ministan na buƙatar ƙarin lokaci kafin amincewa da yarjejeniyar da shugaban ƙasar Amurka ya ƙara ƙaddamarwa a karo na biyu, duk da ƙasar ta Isra'ila ba ta yi watsi da sanarwar a hukumance ba. Shirin wanda ya buƙaci matakai har guda 21 ya buƙaci janyewa sojoji baki ɗaya mataki bayan mataki tare da sakin fursunoni baki ɗaya tare kuma da janyewar sojojin ƙasar Isra'ila daga Gaza da zarar an cimma ƙudurin. Ɗaya ɓangare ɗaya, ƙungiyar Hamas ta yi watsi da samun da isowar masaniyar zuwa gare ta, inda ta bayyana cewa dukkanin tattaunawar da suka shiga da ƙasar Amurka da Isra'ila ta tsaya cak, ma'ana ta daskare tun biyo bayan farmakin da aka kai kan jagororinta a birnin Doha na ƙasar Qatar. Sai dai masu fashin baki suna cewa Firaminista Netanyahu na fuskantar tsangwama tare da matsin lamba daga gurare guda biyu. Na farko daga cikin gidan ƙasar Isra'ila, yayin da wasu masu hange ke ganin ya kamata a dakatar da yaƙin a ci gaba da tattaunawa akan ƙudurin tsagaita wuta, yayin da a ɓangare guda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ke buƙatar dakatar da yaƙin baki ɗaya tare da gaggauta aiwatar da ƙudurin tsagaita wuta ta hanyar sakin dukkanin fursunonin da ke riƙe a hannun Hamas da janyo ƙasar Isra'ila daga cikin yankin nazirin Gaza baki ɗaya, tare da tsara yadda za a gabatar da makomar yankin bayan kawo ƙarshen yaƙin. Wasu daga cikin al'umma a cikin 'yan siyasa tsakar gidan Isra'ila sun yi Allah wadai da lamarin, wanda suka ayyana ƙudurin da yaƙi bai kawo ƙarshen Hamas ba, sannan bai kafa wasu sharuɗa wanda za su kawo ƙarshen ayyukan Hamas a cikin zirin na Gaza ba. Dai masu sharhi akan lamarin sun ce yunkurin yin gyare-gyare a cikin ƙudurin tattaunawar ka iya kawo jan kafa wanda zai ba wa ƙasar Isra'ila da kuma Amurka damar shirya wasu gagaruman shirye-shirye wayanda ka iya rage kaifi ga masu adawa da shirin da gwamnatin ƙasar ke yunkurin aiwatarwa a wannan karan. An bayyana shirin dai a matsayin wanda zai samu babban ƙalubale da jan kafa musamman daga cikin gidan ƙasar Isra'ila, kasancewa an yi umarnin janyewar sojin ƙasar Isra'ila daga yankunan Gaza tare da abin da zai aiwatar da ƙudurin tsagaita wuta baki ɗaya da kuma makomar Gaza bayan kawo ƙarshen yaƙi, inda aka ayyana cewa ana yunkurin kafa sabon mulki a cikin yankunan Gaza, inda aka nemi ƙasashen duniya da su shigo domin horar da sabbin 'yan sanda wanda yankunan Palestine za su samar domin kula da ƙasar a hukumance.